Sashin labarai da al'amuran yau da kullum na gidan Rediyon Freedom muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. Yayin da kotu a nan Kano ta yi izini da a yau mata sammacin Alhaji Ganduje ta kafar yaɗa labarai. Can a Kaduna kuwa an yi mai ɗungurungun wai haihuwa da hanji. Domin kuwa majalisar dokokin jihar ta buƙaci gurfanan mata da tsohon gwamnan jihar Nasir El Rufa'i, bayan da aka ce kwamiti ya same shi da laifin yin maye fake da agana. Babbar kotun tarayya da ke nan Kano kuma ta sanya ranar da za ta zauna don sauraron ɓangarorin da ke takaddama a gabanta kan batun odar dakatar da rushe masarautun Kano biyar. Shi kuwa shehin malamin nan alkali Abubakar Salihu Zaria mai yawan koɗa matarsa Jamila, har ma mata na mata murna cewa ta yi miji kabari karaba. Ƙarshe dai ya samo mata ‘yar gusau. Sai dai ya ce ba soyayyar Jamila ce ta ɓare ba, abokiyar ta aiki kawai aka kamata. Za mu kawo muku wasiƙar mu ta kaico domin ai yau ce Laraba, wacce Bahaushe ke wa laƙabi da ta bawa ranar samu. Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Nasir Salisu Zango ne ke muku sallama tare da farin cikin sake saduwa da ku a cikin shirin Inda Ranka. Wannan masalan magana sukan ce kasha kallo. Babbar kotun tarayyar da ke zamanta a nan Kano ta sanya Alhamis ɗin nan a matsayin ranar da za ta saurari sassan shari'ar da ke gabanta domin jin hurumi ko akasin haka dangane da wata oda da kotun ta bayar wacce ta hana gwamnatin Kano aiwatar da dokar nan ta rushe masarautun Kano guda biyar. Alhaji Aminu Babba ɗan Agundi sarkin dawaki babba shine ya garzaya kotun ya kuma buƙaci ta bashi odar oya-oya cikin buƙatar neman haƙƙinsa na bani Adama da nufin dakatar da waccan niyya ta gwamnati. Wannan oda dai ta jawo cece kuce da ɗaura zama irin na cin kunamar ƙadangare a Kano bayan da aka samar da kikikaka a cikin masarautar. Abin jira a gani dai shine abin da goban za ta haifar. Shin ko zaman zai zama ƙarshen wannan zama na rashin tabbas da ake fama da shi a nan Kano? To yayin kuma da ake dakon abin da kotun ta Alhamis za ta fitar, babbar kotun jihar Kano ƙarƙashin jagorancin Justice Amina Adamu Aliyu ta yi izini da yau mata sammacin tsohon gwamnan Kano kuma shugaban jam'iyyar APC ta ƙasa Dr. Abdullahi Umar Ganduje da mai ɗakinsa Farfesa Hansatu Ganduje da ake yi wa lakabi da Gwaggo da ɗansa da kuma wasu mutane guda huɗu. Masu ƙara ne dai suka buƙaci kotun da ta ba su dama su yi sammacin Gandujan ta hanyar jaridun ƙasar nan, tunda dai an kasa samunsa domin sada shi da shi yadin biyadin. To amma lauyoyin kariya sun soki wannan yunkuri, amma fa a lokacin da take ƙwarya-ƙwaryen hukunci kan wannan batu, Justice Amina ta amince a manne sammacin na Ganduje a jaridun domin ya gani ya kuma amsa kira, tunda dai so ake a gan shi a kotun ƙiri da muzu bayin saƙo ba. Sauran waɗanda ake buƙatar ganin su a kotun kafaɗa da kafaɗa tare da Gandujan sun haɗa da mai ɗakin sa Farfesa Hafsatu Ganduje da ɗansa Umar Abdullahi Ganduje da ake wa laƙabi da Abba da kuma wasu mutane guda huɗu. An dai sanya ranar 11 ga wannan watan domin ci gaba da shari'ar. Sai dai abin tambaya a nan shine, wai shin Gandujan zai amsa wannan sammaci da za a manne a cikin jaridu ko kuwa zai yi wani motsin? To yayin da kotu ke buƙatar lalle sai Ganduje da iyalansa sun zo domin amsa tuhuma kan cin hanci da rashawa. Can ma daga jihar Kaduna, tsohon gwamnan jihar ne ke fuskantar yankan kunkurin bala bayan da majalisar dokokin jihar ta samu tsohon gwamnan jihar da cin amanar ofis lokacin da ludayinsa ke kan dawo. Wannan ne ma ya sa majalisar ta bayar da umarni ga ɓangaren zartaswa da hukumomin yaƙi da rashawa da su yi sammacin shi Nasir El Rufa'i da sauran ƙusoshin gwamnatinsa da ake zargin tare suka ci taɓan dukiyar al'ummar jihar. Wannan dai ya biyo bayan rahoton kwamitin bincike da Honorable Henry Magaji Ɗanjuma ya karanta a zauren majalisar. Laifukan da majalisar ke zargin Nasir El Rufa'i da magarrabansa sun aikata sun haɗa da ciwo bashi da kashe kuɗin bashin ba bisa ƙa'ida ba, haɗi da karkatar da kuɗin gwamnati da amfani da su na ƙashin kai. Wakilinmu na majalisar dokokin jihar ta Kaduna, Abubakar Garba Bala, ya rawaito cewar majalisar ta umarci wasu kwamishinoni da akanta janar da wasu shugabannin hukumomi da su sauka daga mukamansu don samun sukunin yin bincike ka'in da na'i. To wannan kenan. To anan kuma masaraucin nan Abubakar Ismaila Talban Warawa da wata mata ta yi zargin yayi wa ‘yarta mai shekaru 15 fyaɗe har ma ta samu juna biyu, yanzu haka ya shiga hannun 'yan sanda kuma ma yana shalkwatar rundunar shiya ta ɗaya da ke Sharaɗa. Idan ba ku manta ba, mun ba ku labarin zargi kan wannan masarauci, zargin da har yanzu muke ta neman sa don jin nasa ba'asin.
Amma ba mu same shi ba. Matar dai ta zarge shi ne da cewar maraici na mutuwar uban 'ya'yanta shine ya tilasta mata komawa sayar da abinci a tasha. Daga bisani ne ta ce Talban ya mata masauki a gidansa kan za ta ringa yi masa aikatau. Amma ta ce daga bisani ya yi amfani da wannan dama da kuma halin talaucin da suke ciki ya ringa zagayawa kan 'yar tata. Har ma take gaya mana cewar 'yar tata ta ba ta labarin cewar ya yi mata gargaɗin cewa idan ta gaya wani halin da ake ciki shi ko zai kashe ta. Zargin da mu har yanzu ba mu da tabbas a kai domin ba mu ji daga bakin shi Talba ba. Yanzu haka dai a lokacin da muke haɗa wannan shiri, Talban na can a hannun 'yan sandan yana rubuta statement, kuma mun soji daga bakin kakakin rundunar, amma abin ya ci tura. Kuma kamar yadda muka alkawarta, za mu ci gaba da bibiya. Waje guda kuma ita ma yarinyar nan 'yar shekara 10 da ake zargin wasu mutane da amfani da talaucinta wajen ɓata ta, tana asibitin sojoji na Gamji a nan Kano bayan da wani bawan Allah daga cikin sojoji ya ɗauki nauyin kulawa da lafiyarta har ma da tunanin baiwa uwarta ɗan jarin da za ta riƙe kanta da marayun da ke ƙarƙashinta. Idan ba ku mance ba, mun shaida muku cewar a lokacin da aka ɓata wannan yarinya mahaifinta na kwance na fama da ciwon zuciya, don haka ne ma uwar ta ƙi sanar da shi halin da ake ciki. Shine kuma aka samu wani zakakuri daga 'yan kwamitin unguwa ya kewaye ya je gun mahaifin neman wai ya yafe duk abin da aka yi, tunda dai abin wai duk gida ne. Uwar ta ce wannan shine sanadin rasuwar mijin nata. Yanzu haka dai ƙungiyoyin kishin al'umma sun shiga wannan magana bayan shi wancan bawan Allah soja. To wannan kenan. Masauraro, shirin Inda Ranka kuke saurara daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. To madalla. To nan kuma al'umma ne ke jinjinawa shugabancin hukumar tace fina-finai da ɗabi ta jihar Kano ƙarƙashin jagorancin shugabanta Abba Almustapha da ake wa lakabin Abba na Abba. Wannan ko ya biyo bayan yadda tun da aka ƙirƙiri wannan hukuma a shekarar 2001 ba a taɓa samun zaƙaƙuri tsayayye wanda ke tsayawa tsayin daka wajen ganin ya ƙirƙiro waɗansu sabbin dabaru da nufin jawo al'umma da ke da alaƙa da wannan hukuma zuwa ga gwamnati ba. Yanzu haka dai halin da ake ciki, hukumar ta tace fina-finai da ɗabi ta jihar Kano tana ma sanar da al'umma cewa ta ma ƙirƙiro wata gasa wacce ita ce irin ta farko tun bayan ƙirƙirar wannan hukuma. Wato dai wannan gasa ta ƙirƙirarren labari ne na adabin Hausa na shekarar bana. Manufar gasar dai, in ji Abba Almustapha, shine farfaɗo da rubuce-rubuce na adabi da ƙarawa marubutan Hausa ƙarfin gwiwa a fannin rubuce-rubucen adabi da kuma nemo wata hanya sadidan da matasa za su dogara da kansu a ɓangaren rubutu, musamman ma ga waɗanda suke da sha'awar yin amfani da kafar sada zumunta. Tuna dai hukumar ta tace fina-finai ta fara ba da fom ga waɗanda suka yi rijista da ita, wanda shine matakin farko na shiga gasar. Ƙofa kuma a buɗe take ga duk mai son shiga wannan gasa da Abba Almustapha, shugaban wannan hukuma ta tace fina-finai, ya ƙirƙira. Wannan dai sanarwa ce daga jami'in hulɗa da jama'a na wannan hukuma, Abdullahi Sani Suleiman. To Allah ya bada sa'a. Shi kuwa shehin malamin nan alkali Abubakar Zaria da ake yawan jinsa yana koɗa matarsa Jamila a dandamalin da yake karatu, har ma ake masa lakabin na Jamila bayan wani ikirari da ya yi na cewar idan ma mutuwa ta zo, to ai ta haɗa shi da Jamilarsa gudun kada bayan ya tafi wani aramma daga cikin makusantansa ya lallaɓa ya yi wub da Jamilar. To amma kwatsam duk wannan soyayya sai aka ji malam yana yunkurin sama wa Jamila abokiyar zama mai lakabin Sumayya 'yar Gusau, wacce ya san kamota daga can birnin Gusau na jihar Zamfara. Kuma ya shaida wa Freedom Radio cewar manyan dalilansa na ƙara wa Jamila abokiyar zama ai dan sama mata sauƙi ne daga wahalhalun ayyukan gida. Sannan idan mata Allah ta kasance gare shi, to ya ce kun ga Jamila ba za ta yi ta kaba ita kaɗai ba. Ga dai malam da ƙarin bayani.
Tabbas na daɗe ina yaban Jamila a cikin karatu saboda kyawawan ɗabi'unta da kyawawan halayenta. Domin ƙarin aure umarni ne na Allah subhanahu wa ta'ala, kuma sunna ce ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Wannan soyayya takan sa ka ƙaro wa mace abokiyar zama don tausaya mata bisa wasu abubuwa na ɗawainiyar yau da kullum, za ta samu sauƙi na raguwa da tunanin kuma abin da Allah zai iya hukuntawa na rayuwa, ko ni Allah ya anshi rayuwa na, to za ta ɗan ji sauƙi cewa raɗaɗin mutuwan ba ni ita kaɗai ba ne, ko idan Allah ya anshi rayuwarta zan ji sauƙin raɗaɗin mutuwar ba ita kaɗai ba ne. To wannan yana daga cikin abin da ya sa ni wannan ƙarin aure.
Yanzu haka dai mata da dama sun shiga alhinin taya Jamila kishi domin su da a zatansu wai sabo da kaza yana hana a yanka ta.
Jira nake ki yan biyu. Ayyama.
Gashi Jamila ta yi bari a ranar jajibari, wai ɗan tsuntsu ya ga kwari, ya ce a harbo ya uzuri. In gyaɗa sarkin sihiri, in mutu zaki sai sukari, a haske raya gari, tantabara yar alkawari. Da gwaran albishiri za ku jin kun ba ni gari. Ayyama. Aliri yar sadakar wuya, da gani ba tambaya.
Aisha, Aisha, Aisha,
Da mata ta na da take man wanka, ta ishe ni turaka, na saka mata kuka.
Aisha, Aisha,
Wai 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 Aisha. Aya. Wai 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 Aisha.
Yanzu kuwa sai kotun shari'ar musulunci da ke Fage ƙarƙashin mai shari'a Umar Lawan Abubakar, inda kotun ta aike da wani matashi zuwa gidan get hali bayan da ya barazanar cinna wani gida wuta da ake takaddama akan rabon gado. Ga wakilin Aminu Abdu Baka Noma da ƙarin bayani.
Matashin mai suna Abba Ali Fage ya gurfana a gaban kotun ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Umar Lawal Abubakar bisa ƙunshi tuhumar tsoratarwa da kuma tada hankali. Mai gabatar da ƙara Inspector Abdul Wada ya karanto masa kunshin tuhume-tuhumen amma ya musanta, inda ya ce wata matsala ce tsakaninsu da mai ƙara. A nan ne mai ƙara ya ce ya yafe masa tunda dai ɗan uwansa ne. Kotu kuma ta aike da shi zuwa gidan gyaran hali har zuwa ranar 4 ga watan 7 na wannan shekarar domin sake gabatar da shi. Ana da zargin sa da yi wa mai ƙara wato Ali Rabi'u barazanar kisa da ko barazanar ƙona gidan da ake wata shari'a a kansa a gaban kotun. A wani labarin kuma daga dai wannan kotun, wata mata ce mai suna Rabi Idris ta yi ƙarar makotanta inda take zargin su da ɓata mata suna ta hanyar ce mata mayya kuma ɓarauniya, kuma ana zargin sun lakaɗa mata duka. Mutanen dai wato Fatima Abdullahi da kuma Maryam Ayuba sun bayyana a gaban kotun. Bayan jin ƙarar tata ne mai shari'a Umar Lawal Abubakar ya umarci a mai da su wajen 'yan sanda domin faɗaɗa bincike.
To an gaishe ka Baka Noma, amma fa an ce yanzu kana yi. Kafin mu je ga wasikar mu ta kaico, ga takardar neman taimako ta wata baiwar Allah mai suna Ramla Hassan, wacce za a yi wa aikin idanu a asibitin idanu na Makka, ake neman tallafi na naira 133,000. Wannan baiwar Allah ta ce ba ta da hali, da haka take roƙon bayan Allah agaza mata. Sai kuma takardar neman taimako ta wata ɗaliba Riƙayya Muhammad, wacce ta samu gurbin karatu a Kano State College of Health Technology, amma kuma kuɗin registration naira 57,000 ya tsaya mata, da haka ita ma take roƙon bayan Allah agaza. Sai kuma takardar neman taimako ta wata ɗaliba ta Halima Adamu da ke Malumfashi a Katsina, wacce ita ma ke neman agajin bayan Allah na naira 40,000 na kuɗin registration da take nema. Da haka take roƙon bayan Allah a taimaka a ceto rayuwarta, da fatan bayan Allah za ku taimaka. Haka kuma wasu bayan Allah sun kawo agajin naira 20,000, suka ce a nemi mara lafiya da ya cancanta a bashi. Saƙonku ya iso. Sai kuma baiwar Allah nan ma'aikaciyar asibitin Asiya Bayero da ke aiko da taimako, ita ma wannan watan ta aiko. Saƙonku ya iso. Ubangiji ya muku sakayya da gidan aljanna, ya ƙaro arziki mara yankewa a gidanku. Yanzu kam ga Zinnira Garba Baban Ladi ta shigo ɗauke da wasiƙar ta takaicu.
Mun yi auren soyayya da mijina kuma muka zauna lafiya tun muna mu biyu har Allah ya albarkace mu da samun ƙaruwa. Lokacin da na haihu sai mijina ya ce ba zan yi wankan jego ba, wai yana janyo hawan jini. Babu yadda ba a yi da shi ba akan ya bari ko da wankan tawul a yi min. Amma muka haɗa baki muka ce likita ne ya hana har ya ba mu magani. Ashe abin da ban sani ba shine na cuci kaina, domin kuwa a cikin ƙanƙanin lokaci na fara kumbura. Na ɗashe kamar ba jini a jikina, ga wani irin wari da nake yi. Kuma abin takaici, a daidai wannan lokacin mijina ya juyan baya, baya ƙaunar ya buɗe ido ya ganni. Ya daina cin abinci na, ina zuwa kusa da shi zai kore ni cikin kyara da hantara. Ina ta zaman haƙuri na jure duk wani wulaƙancin da yake min, amma daga ƙarshe sai da ya sake ni ya banni da jiya. Iyayena suna ta wahalar neman magani. Na yi kuka kamar raina zai fita, kuma na yi nadamar biye masa da na yi, da fatan wannan zai zama darasi ga matan da suke haɗa baki da mazajensu, su ce likita ya hana su aikata wani abu, kuma alhalin ba haka ba ne.
To an gaishe ki Zinnira. Duka duka kuma da wannan ne shirin ya zo ƙarshe. A madadin jagorar shirin Samira Sa'ad Zakirai, sai kuma abokan aiki Yusuf Bala Abdallah, Aminu Abdu Baka Noma, Bashir Sharfaɗi da Abdurrahman Hamisu na Madina, wanda da taimakon Abdurrahman Ado Baba suka sarrafa na'ura don sada da ku. Nasir Salisu Zango da na gabatar nake muku sallama, bisalam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.